أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. بايك ينقوى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, yau insha Allah tabaraka wa ta'ala a cikin ci gaba da karatuttukanmu da za mu yi insha Allah tabaraka wa ta'ala na haskawa wahabiyya hanya da kuma nuna musu haƙiƙanin yadda al'amura suke, da nunawa sauran bayan su wahabiyya sauran al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam musulmai haƙiƙanin suwaye wahabiyawa, kuma sannan in sun ce annabi sallallahu alaihi wasallam a gane annabi a bakinsu. Domin abu da mamaki, abu da mamaki ƙwarai da gaske, ka ga mutumin da bai da abin ƙi sama da annabi sallallahu alaihi wasallam, bai da abin ƙi sama da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zamana kuma wai da annabi sallallahu alaihi wasallam yake tijara. To amma mun yi wancan karan, yanzu za mu ɗauko abin daki bayan daki, ɗaya bayan ɗaya, za mu yi ta haskawa duniya. Kuma wasu sun yi ta kira cewan a karatu da aka yi na ɗaya da na biyu ba ba wa mutane dama sun tofa albarkacin bakinsu ba. Wannan dalilin ya jawo na ce to zan yi amfani da wannan daman, zan bayar da dama ga wayar za a buɗe ta kamar yadda za ku ga nan ba a sama za a buɗe. Bayan na gama karatun da zan yi insha Allah tabaraka wa ta'ala, wanda nake sa in yi shi cikin samari, zan yi shi a dunkule. Magana ce wanda muka yi ta, muka bayyana ra'ayinmu dangane da salatai guda biyu, salatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, salatul fatihi da kuma salatul Ibrahimiyya. Muka faɗa, muka jaddada, kuma muka jaddada, muka ce salatul Ibrahimiyya muna yin ta, muna santa, muna ƙaunanta, amma salatul fatihi a wajen mu tafi. Wanda ya kamata da mutane suna da hankali su gano, inda suna da nutsuwa su wahabiyan suna da hankali. Kai yanzu zatanka kake kai ba wahabiya, idan ka buɗe baki ka furta salatul Ibrahimiyya din kace Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kana zaton wannan lafazin da ya fito daga bakinka yanzu shine lafazin da ya fita daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? A zatanka wannan abin da ka furta shine lafazin da ya fita daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Abin da ya fita daga bakin manzon Allah darajansa daban, wannan lafazin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam darajarsa yana bin annabi ne. Kai kuma lafazin da ka furta na salatul Ibrahimiyya, ko lafazin da ni na furta na salatul Ibrahimiyya, ko lafazin da kai ka furta na salatul fati, ko lafazin da ni na furta na salatul fati yana bin daraja na ne. Kamar yadda yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, kai ma yanzu kana sallah, a zatanka sallar ka darajar ta ɗaya da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Amma kuma sunan su duk sallah, kuma manzo Allah ne ya zo da su. To me yasa zaka yi tunanin lafazinka da ka furta a bakinka na salatul Ibrahimiyya wannan lafazin shine yake da darajar da lafazin da yake na bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? A wannan kai salatinka ne, kai kayi kwaikwayo ne, wannan lafazinka ne. To wannan lafazin naka da ka furta na salatul Ibrahimiyya, salatin da na yi na salatul fati gaba yake da shi. Kamar yadda ka sani in manzo Allah yi sallah, kai sallah da sallan manzo Allah da naka ba iri ɗaya ba ne. To amma wai abin mamaki, abin mamaki, ba wahabi, ba wahabi, ba wahabi, kai ne yau ake magana wai kalman da ta fito daga bakin manzon Allah. Yanzu kai ka yadda da annabi hakikatan, kana ganin girman manzon Allah ma tukunna hakikatan, ka yadda da manzon Allah, kana ganin girman annabi hakikatan. To amma akwai abu guda biyu da zan yi, saboda ni haskawa nake so in yi, ban gane ba ne, mu kuma haskawa duniya ga abin da muke so mu yau.
Ga Abubakar Mahmudu Gumi. Ai na faɗa wancan karan, na ce muku in kun yi za mu yi. To ga Abubakar Mahmudu Gumi yau za mu danna shi mu ji. Na farko da yan uwa, tsakanin sallah da salatul Ibrahimiyya shine muke tambaya, tambaya muke yi, tambaya muke yi. Dududu abin da ya fito daga bakin manzon Allah za a ce ga wani abin da ya fi shi, yanzu mu za a yi haka. Abin da ya fito daga baki, kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka. Mun san daga kamfanin da ka fito, mun san rijistan kamfaninka, ba wani kamfani ba ne, Nigerian Gemu and Dangalawanda Trading Company. Mun san daga yadda ka fito, mun san madafanka. To bari mu bayyana wa duniya ƙarya kake yi, tsohon munafiki ta tace. Dawo, dawo. Abin da ya fito daga bakin annabi, to ga abin da ya fito daga gurin Allah. Kai ba wahabi, abu ne ya fito daga gurin Allah, ka nuna wani abin da wani arne ya kawo maka, kace abin da arnan nan ya kawo maka ya fi abin da ya fito daga gurin Allah. Abu ne ya fito daga gurin manzan Allah, ka nuna wanda ya fito daga gurin arne kace ya fi maka abin da ya fito daga gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To yau kai da kake da wannan itikadin shine kai ne kake da bakin abin da ya fito daga bakin manzan Allah. Fara yi haƙuri, bari mu je sama, kwantar da hankalinka. Ga abin da ya fito daga bakin Allah Tabaraka wa ta'ala ya fito, astaghfirullah wa tubu ilaihi, astaghfirullah. Ga abin da ya fito daga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya fito daga bakin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya fito daga bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka juya masa baya, ka ɗauko abin da ya fito daga bakin arne ka ce wannan abin ya fi. To kaga a nan za mu bambance, za mu ja mu yi shiru, za mu ga cewa Nigerian Gemu and Dangalawanda Trading Company, za mu gani, muna jira da Allah, za mu sa ido, za kuma mu yi ta faɗa. Bayan wannan abu ne guda 19 na ware su, yanzu guda biyu kawai zan haska, guda biyu kawai zan haska. 19 nan kullum za mu yi ta yi ɗaya bayan ɗaya. In mun yi wannan he mun ji amsansa ya fito rangadadadas. In amsansa ya fito rangadadadas sai mu ci gaba insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Da ka yan uwa dala masu kira su yi haƙuri tukunna, barin sa ta ma applied mood, ku yi haƙuri, yanzu aka fara karatun, ai a yi haƙuri. Don haka yanzu insha Allah Tabaraka wa ta'ala gashi za mu sa, za mu ji, za mu ga shin waɗannan abubuwan da wahabiyya suka yi da abubuwan nan da suka yan uwa ayi afuwa da Allah, maziratan. Ga abubuwan da suka yi, za mu sa yanzu ɗaya bayan ɗaya, za mu ji, za mu gani abin da ya fito daga bakin annabi. To ga abin da ya fito daga Allah, ko ka ce na arni ya fi shi. Abin da ya fito daga bakin annabi, to ga abin da ya fito daga bakin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuka ce na arni ya fi. Yan uwa saurara gata, kowa ya riga ya san meye hukuncin sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisi, manzo Allah ya ce buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan abu guda biyar. Na farko shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, shaidawa babu abun bauta da gaskiya sai Allah, wa iqamis salati, da tsai da sallah. Sallah ita ce rukuni na biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal ahada allazi bainana wa bainahum as-sala, bambancin mu da kafirai shine sallah. Faman tarakaha faqad kafara, wanda ya bar sallah ya zama kafiri, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bambancin mu da kafirai sallah, bambancin mu da kafirai sallah, inji wa? Inji annabi. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani ayoyi daban-daban daban. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa in tabu, idan kafirai sun tuba, wa aqamus salata, suka tsaida sallah, wa atawuz zakata, suka ba da zakka, fa ikhwanukum fid dini, sun zamanto yan uwanku a addini. Wa nufassilu layati liqaumin ya'lamuna, ga ayoyi muna muku bayani filla filla a tsaida sallah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara faɗa ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, sallah tana hana alfahsha, tana hana munkari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a hadisin Jabir, manzon Allah ya ce mana bainar rajuli wa bainar shirki, katangar da ta shiga tsakanin mutum da shirka, ga shirka a hannun hagu, ga sallah a hannun dama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce katangar da ta shiga tsakanin mutum da shirka, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sala, ita ce sallah, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen rayuwansa huɗubar da ya dinga jaddada wa sahabbansa, as-salata as-salata, ku riƙe sallah, ku tsai da sallah, ku riƙe sallah, as-salata as-salata, ku riƙe sallah, ku tsai da sallah, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To tunda manzo Allah ya faɗi haka, bari mu ji.
Bari mu ɗauko wa Izala wani sabon annabinsu, bari ku ji sabon fatawansu. Za mu gani, muna bin ku gida gida. Ai yau za mu ga abin da ya fito daga baki annabi. Bari mu ji, ku kwantar da hankalinku, za ku yi bayani ɗaya bayan ɗaya, ba matsala insha Allah. Malaman Izala za ku yi mana bayani gata.
Abin da nake cewa, wato siyasa ta yi muhimmanci bisa ga sallah, haka ne. Domin wato da siyasa ake shugabanci. Bari yi muku misalai waɗanda za ku iya ganewa. Kowane gari, babban gari ne ko ƙaramin gari ne, sarkin garin nan ko hakimin garin nan ko dagacin garin nan ya fi liman daraja ga idon mutane. Bannar da yake iya hanawa liman bai iya hana ta. A nan siyasa ta yi muhimmanci ko ba ta yi ba? Bayan haka nan
To ‘yan uwa, an ji da Allah a ƙara saurara.
Abin da nake cewa, wato siyasa ta yi muhimmanci bisa ga sallah, haka ne. Domin
To mu je mu ƙara sauraron shi da Allah. Ga na biyu bidiyo kalli ku ji.
To balle wanda yake kada matar shi ta yi ƙuri'a, kada ta yi rajistarin har ta jefa ƙuri'a a rinjayi musulmi, wato kahircin sa daidai yake da na majusawa. To balle wanda yake kada matar shi ta yi ƙuri'a, kada ta yi rajistarin har ta jefa ƙuri'a a rinjayi musulmi, wato kahircin sa daidai yake da na majusawa. Kun gane? Saboda haka wato kowa shi kai shi, wanda bai yi ba, ba wai ya abin nan ya yi laifi dai ba, ya kafirta.
Wanda bai yi siyasa ba, wanda bai bar matansa ba, wanda matarsa bai bar matarsa ta je ta jefa ƙuri'a ba, wanda bai bar matarsa ta je ta jefa ƙuri'a ba ya kafirta. In bai jefa ƙuri'a ba shi ma ya kafirta. Siyasa ta fi sallah. Alhamdulillah. To mu ga abin da manzo Allah yanzu kaɗan muka jawo, kaɗan muka jawo. ‘Yan uwa a duba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce cikin Baƙara, wa aqimus salata, musulmai ku tsai da sallah ba ku tsai da siyasa ba. Wa atuz zakata, ku ba da zakka. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah inna Allah bima ta'maluna basir. Alqur'ani ga aya ta sauka wanda kun ga alqur'ani, ku bambance. Alqur'ani kadaiyu subuti ne tamaman, amma wancan hadisai da ake kawowa wanda aka kawo 99% ne cikin cewan sun tabbata, kamar yadda malamai suka faɗa, ba ra'ayinmu ba. Amma alkur'ani kadai subuti ne, inkarin sa kafirci ne. Gumi ya murje, Abubakar Mamudu Gumi, wanda shine shugaban izalan duk duniya gaba ɗin, da ce izala to Gumi ne shugabanta, ya buɗe baki ya ce siyasa ta fi sallah. Izala kuka ɗauko gemunku kuka lullaba bakinku, kuka jawo kafan wandonku kuka yanke, kuka rufe idonku. To ina cewan kalman ta fito daga bakin annabi? Musulmai za ku raina wa hankali? Yaushe kuka yi tunani ma tukunna? Yaushe kuka yi tunani? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a cikin Alkur'ani, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ista'inu bis sabri was salah, ista'inu bis sabri was salah. Gashi Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce hafizu ala salati was salatil wusta. Gashi Allah ta ya ce ku kiyaye salloli. Allah ya ce ku kiyaye salloli. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabus salata wa antum sukara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa iza qadaytumus salata fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu iza qumtum ila salati, ya ku waɗanda kuka yi imani in kun tashi za ku yi sallah, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'abaini. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Duka ayoyi na sallah gashi malaminku ya ja ya ce wa Allah Tabaraka wa ta'ala a ala lisanul hali abin da ya faɗa kenan, ƙarya ne, bamu yadda ba sallan nan duk girmanta. Hadisan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce mana bainar rajuli wa bainar shirki as-sala, tsakanin bambancin mutum da kafirci da shirka shine sallah. A wani riwaya manzon Allah ya ce faman taraka ha faqad kafara, wanda ya bar sallah ya zama kafiri, in ji annabi fa. Annabi ya ce innal adal ladhi bainana wa bainahum as-sala, bambancin mu da kafirai, bambancin ka da John, bambancin ka da Peter, bambancin ka da Lincoln, bambancin ka da Abraham, bambancin ka da Joseph shine as-sala, yin sallah. Gumi ya fito ya ce me? Ya ce siyasa ta fi sallah. To ina kake?
Ina Nigerian Gemu and Dangalawanda Trading Company, where are you? Come out and explain all this. Ku fito ku yi mana bayani, ku fito ku yi mana bayani. Munafukan Allah ta'ala, mu zo mu ce mun yadda da salatul Ibrahimiyya, muna son ta, muna yin ta, muna girmama ta, muna son ta, amma mun fi ganin falalan salatul fati akan ta. Abin da ya fito daga baki annabi, to ga wanda ya fito daga Allah, ku kuma kuna inkari. Da wanda ya yi musun salatul Ibrahimiyya, da wanda ya yi musun, in ma musun ne a ce mu mun santa, da wanda ya yi musun sallah, waye akfaru? Ku ne akfaru minna. Ku fito ku yi bayani, bayani ne dalla dalla za ku yi mana. To yan uwa, mu bar wannan, mu bar wannan ɗaya, mu dawo. Kun san, ku ji, da salatul Ibrahimiyya da annabi Muhammadu da ya faɗi salatul Ibrahimiyya, waye ya fi daraja, waye fi ɗaukaka, waye fi girma, waye fi ƙima a gurin Allah? Da salatul Ibrahim, da kalman manzan Allah da annabi Muhammadu, waye fi wani daraja? Da kalman annabi Muhammadu da annabi Muhammadu, waye fi wani albarka? Tambaya muke yi. Da kalman manzan Allah da annabi Muhammadu, waye fi wani albarka? Su su ba da ansa. To bari ku ji. Ga matsaya, ga matsayin su wahabiyan, ga ta za mu faɗa. In sun ce ƙarya ne ko sharri muke musu ko wani abu, gashi gashi yan uwa, bari ku ji.
Daidai ne idan mutum ya roƙi Allah wani buƙata, a ƙarshen roƙon ya ce albarkar Annabi sallallahu alaihi wa sallam?
Da kike wasu ba sa nan ake amsa tambayoyi, amma wannan ai mun amsa ta. Na riga na yi magana cewa baka cewa don annabi ko albarkar annabi, saboda shi annabi ba shi da albarka, albarka yana hannun mai shi, shine Allah Tabaraka wa ta'ala.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. A can bisa bakin su, daidai ne mutum ya yi addu'a ya ce dan albarkan annabi Allah ka yi min kaza, ya ce wannan mun riga mun amsa ta. Abin da muka faɗa, wane ba shugaba ba, wane bai da albarka, albarka yana hannun Allah. Annabi wane bai da albarka, wahabiya wannan fa. To shikenan, bari mu gani yanda ya faɗa, mu shiga cikin, ai mu muna bin ku daki daki. Daɗin abin, duk abin da kuka zo da shi, inda ya ba hauka ba ne, to muna gaba da ku. Inda ya ba hauka ba ne, muna gaba da ku. Ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa a cikin hadisai. Ku gane annabi shine asalul barakati. In dai da imani, musulmi ya ce ya buɗi kalmar rashin albarka ya jingina wa annabi, wanda ga annabawan da suka zo kafin annabi ba su kai annabi daraja ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce suna da albarka. Tambayi annabi Isa, qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kunt. Wa ja'alani mubarakan, Allah ya maida ni ni mai albarka ne aina ma kuntu, a duk yanda nake. Sannan kuma a gaba ya ce me? Wa ausani bis salati, Allah ya mun wasici da na yi sallah, waz zakati, na yi zakka, ma dumtu hayya, matakar ina raye, wa barran bi walidati, Allah ya ce in bi mahaifiyata, wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya, wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Dhalika Isa ibn Maryama qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, har zuwa ƙarshe. To wannan masu wannan itikadin cewan annabinsu a gurinsu ga yanayinsa, ga hadisi daga ciki, hadisin al'imamu Muslim, hadisin Miswaru bin Makhrama, wanda radiyallahu anhu ya ce ranar Hudaybiya ya ce fa wallahi, na rantse da Allah, ma tanakhama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nukhamatan illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum. Manzo Allah in yayi kaki ya ce ha, ya tofo zai zubar haka, saboda albarkansa sahabbai tarewa suke yi. Cap in ta faɗo a hannun jikin mutum, in ta faɗo a hannunsa sai ya shafa a jikinsa. Ya ce fadalaka biha wajhahu wa jildahu, mutum sai ya mulke jikinsa da fatarsa gaba ɗaya. Wa iza tawadda'a, in manzo Allah kuma yayi alola, kadu yaqtatiluna ala wadu'ihi sallallahu alaihi wasallam, sun kasance suna faɗa akan ruwan alolan manzon Allah saboda albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wannan hadisin Bukhari afwan. Sannan ga hadisin Sayyidina Anas bin Malik radiyallahu anhu wanda al-Imam Muslim ya rawaito, yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi ya kasance iza salla alghadata, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah safiya, jaa khadamul Madinati bi aniyatihim fiha alma. Wato khadam na Madina, mutane sai su zo da kowa ya zo da ƙwaryansa, a cikin ƙwaryan akwai ruwa. Fama yu'ta bi ina'in illa ghamasa yadahu fiha, duk ƙwaryar da aka kawo manzo Allah sai ya tsumbula hannunsa a cikin ruwan. Farubbama ja'uhu fil ghadatil barida fayaghmisa yadahu fiha. Sukan zo manzo Allah wani lokaci ana tsananin sanyi, amma da haka manzo Allah yake sa hannunsa a ciki. To yanzu mu bar wannan, ga hadisan da yawa, mu bar shi. Dan Allah dan Annabi, muna tambaya, ina Wahabiyya Trading Company suke? Kar ku yaudara al'umman musulmai, ku fito ku faɗi haƙiƙaninku. Mu mun fito mun faɗi haƙiƙaninmu, Salatul Fatihi mun faɗi matsayinmu, kuma mun faɗi matsayin malamai akan salati wa annabi. Na mutum ya fito ya ce salatinsa ta fi dukkan salatai, mun faɗi malaman musulunci magabatanmu, mun faɗe su. Daga cikinsu akwai sahabbai, daga cikinsu akwai tabi'ai. To kai yanzu abin da ya rage, muna neman magabacinku cikin malaman musulunci waɗanda suka ce siyasa ta fi sallah. Muna neman magabatanku cikin malaman musulunci waɗanda suka ce shugaba bai da albarka. Muna nema, uzubillahi, a bisa harcen ku. Da haka yan uwa, maganar da ake yi, waɗannan mutane wasa suke yi da addini, raina wa kansu hankali suke yi da nuna wa al'umman manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ba sa san ma ciwon kansu ba. Kai yanzu ba wabiye, kai ne kake da baki da har zaka yi magana, kai da kake da irin wannan siyasa a gurin ka tafi sallah. Ga malaminka Abubakar Mahmudu Gumi, abin da ya faɗa ƙarara cewan shi a wajensa siyasa tafi sallah. Siyasar da kwata-kwata yadda Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa, yake cewa cikin Alqur'ani babu siyasatun, babu siyasatan, babu siyasatin, duka babu. Sallah kuwa ta zo a cikin Alqur'ani yanda Allah yake umarni da ita kusan so 69, so 69. Gumi ya buɗi baki ya ce siyasa ta fi sallah, ga ayoyi, hadisai ko wanda manzo Allah yake umarni da sallah ba za su irgu ba, ba za su irgu ba, suna nan birjik. To wannan kar a ji maganan ku akan zatin manzo Allah, suna nan zamu ɗauko ɗaya bayan ɗaya, zamu bi ku, zamu lallaba. Yanzu da haka muna jiran mu gani masu dogayen gemun nan, zamu gani meye matsayin Gumi. Muna tambayan masu dogayen gemun nan, dala su fito su gaya mana meye matsayin Gumi. Eh, muna tambaya su fito su gaya mana meye matsayin Gumi. Gumi da yace siyasa ta fi sallah, tare da samun ayoyi da hadisai wanda sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya fifita sallah, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fifita sallah akan abubuwa da yawa. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya fifita sallah. Kai ka zo ka ce siyasa ta fi sallah. Oh, ba'ukum tajurru wa ba'u ghairikum la tajurru, fa'ilukum marfu'un wa fa'ilu ghairikum majrur. To kuma sannan abin da zai ƙara baku mamaki na biyu shine maganan Malam Ibrahim Khalil da aka ɗauko, za ku ga tana ta yawo, wanda ya ce salatul Ibrahimiyya, ya ce saboda kai ne a karan bana ka zo kana magana kana cewa salatul Ibrahimiyya ai wallahi ta zo daga bakin Annabi, don haka tafi dukkan salati. Ya ce a ina ka faɗa? Annabi ya gaya, Annabi ne ya gaya maka haka? Allah ne ya gaya maka haka? Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya gaya maka haka? A ina aka faɗa? Baka da hadisi ko guda ɗaya, baka da hadisi ko guda ɗaya, ko guda ɗaya wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin yace salatul Ibrahimiyya ta fi dukkan salati. A ina ka samu? Manzo Allah bai taba faɗa ba. Kai ka ciro min indi jaibika, daga aljihunka, daga aljihunka. To ya addini ya zama naka? Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Kullum ku kuka zo ana magana ku dinga cewa wannan haza, wannan ne halal, wannan ne haram. Siyasa ta salatul Ibrahimiyya ta fi, Annabi ne ya faɗa. In ba Annabi bane ya faɗa, kai annabi ne? Kai sahabi ne? Kai waye kai da zaka yi hukunci a musulunci? Waye kai? Waye kai da zaka yi hukunci a musulunci? To da haka yan uwa, muna nutsarwa, muna ba da kashaidi ga dukkan mutane da a fahimci waɗannan mutane, mutane ne waɗanda suke mayaudara, waɗanda suke Maha'inta ba Allah a cikin lamarinsu. Kuma ga tahaddi muna basu, ga tahaddi mai ƙarfi muna basu. Ya kamata a ce na Allahumma salli ala sayyidina Rasulillah, a ce na ba da namban waya. To amma da yake da Etisalat ne, Etisalat ɗin kuma gashi network ɗinsa gaba ɗaya ya ɗauke, ya ƙi ya zo, ya nuna min aro. To amma koma meye, wannan mun ba su tahaddi, gashi mun ba su tahaddi. Wannan takaitaccen bayani ne, ko da ba buɗe waya ba, takaitaccen bayani ne wannan da aka ba su. Muna jira mu ji ba wahabiyan da zai iya zuwa ya yi mana bayani ya aka yi Gumi, ko da abin da ya fito daga bakin Annabi. To ga abin da ya fito daga Alkur'ani, kun ce sallah ya fi shi. Kawai tambayar mu, ya aka yi haka ya faru? Da aka yan uwa, isharar da muke kira wa yan uwa, a riƙe Salatul Fati, a riƙe ta, a yi ta maimaita ta, a yi ta yi, a yi ta yi. Kuma sannan magana ta ƙarshe wanda zan yi shine, dan Allah ku tambayi bawabi. Na farko dai, ina carbi na? Kun ga sun ce ba su yarda da riƙe carbi ba. Haka suka faɗa ƙarara, wahabiyawan suka ce su ba su yarda da riƙe carbi ba. To dan Allah kuna gani a hankalce akwai bawahabiyan da bai zai iya riƙe carbi ba zai iya zama mutumin da bai yarda da ya zauna ya addu'a bayan sallah ba, sai ya zauna yana Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Daya, kuna gani zai iya zama yayi haka har so 100? In akwai bawahabiyan da yake yin haka so 100, ya fito ya rantse yana yin salatul Ibrahimiyya so 100. Ƙarya suke yi. A cikin su kaf ka ritsa bawabiyan da ya taɓa yi wa Annabi salati 1000 a rayuwarsa. In ka ji bawabiya ya ce maka wallahi ya taɓa yi wa Annabi salati 1000, to sai dai watakila in gidansu yan ɗariƙa ne, da yana ɗariƙa kafin ya yi ƙarkon kifi ya fita daga ruwa ya koma wuta, ya yi salati 1000. A cikin su ya taɓa wa Annabi salati 1000? Maƙaryatan banza. Salati ku zauna salatul ibrahimiyan ka ritsa su a shekara, wani in ya kai ya fi shekara 5 bai taɓa karanta salatul ibrahimiyan ko so da kaza ba. To kawai su ne kuma za su zo suna ta magana, suna ana magana, suna wallahi tallahi mu abinda manzon Allah ya fito daga bakinsa. To ga abin da ya fito daga Alkur'ani, ka ce baka yadda da shi ba, siyasa ta fi shi. Yi wa duniya bayani, yi wa duniya bayani. Da haka yan uwa, ya kamata mutane su kiyaye mutuncinsu, su wahabiyan su san abin da ya kamata. Zala yan uwa, za ku ga na rubuta a comment wancan nambar network ɗinta ya ɗauke, amma ga wata namba yanzu zan sa ta a comment, zan sa ta a comment insha Allah tabaraka wa ta'ala. In na sa a comment, waɗanda za su bugo, in ɗauki mutum ɗaya ko biyu sai su bugo insha Allah tabaraka wa ta'ala. Ga namba nan za a gan shi. Yawwa, na yi pinin ɗinsa, na yi pinin ɗinsa ina tsammani insha Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka wannan nambar da na yi pinin ɗinta ɗinna a cikin comment, insha Allah za a iya amfani da ita. Wanda zai bugo ya yi mudakala, ya bugo ya gaya mana dalilin da ya zamana sallah siyasa tafi sallar da ta zo a Alƙur'ani, sallar da ta zo a cikin hadisi. Su bugo su faɗa mana, muna sauraro. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na wane ne?
Eh, an wani lafiya.
Madalla, alhamdulillah. Bar dogon gaisuwa, wane ne?
Lafiya salam.
To masha Allah.
Ina magana da Sheikh Abdul Fatah ne.
Haba karam kallahu, kana gani yanzu gani ina live kuma na sa nan ba kuma ka bugo kana cewa da ni kake magana. To da wa kake magana?
Allah ya gafarta malam, ni na kira ne na gaishe ka.
A'a, na gane ai, na sani. Allah ya dafa. To na gode da gaisuwa.
Muna gaishe ka, muna godiya da ƙoƙarin da kake yi malam. Muna godiya, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya Amin. Amin saboda manzo Allah, amin saboda manzo Allah. Na gode.
Allah ya ƙara lafiya malam, ina jin daɗin karatun ka wallahi, kullum ina bibiyar kai dan kana live.
Allah ya saka ma da alheri, Allah ya saka ma da alheri.
Allah ya ƙara lafiya malam, Allah ya saka ma da alkhairi malam.
Amin saboda annabi, mun gode.
Muna ma addu'a fa yadda baka tunani.
Na gode, na gode. A ci gaba bana da addu'a.
Wallahi muna ma addu'a. Gaba ɗaya yanzu kana so da tasu. Kana so da tasu malam.
Allah ya saka, mun gode. Allah ya saka, Allah ya saka ma da alheri.
Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam Maulana.
Na'am, Shoma an Zakari, na gajiya.
Alhamdulillah, ya himma?
Ya ijtihadi, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ai majalisi yana da Ai
Masha Allah, wai ka ji abun mamaki, mai cewa bai yadda da mai cewa aqidarsa siyasa ta fi sallah, sallar da Allah ya faɗa alqur'ani.
na
Shine yake cewa kuma abun mamaki salatul ibrahimiyyar da muka ce mu mun ce mun yadda da salatul Ibrahimiyya, amma salatul fati ta bi ta, shine yake cewa wannan kafirci ne, wanda kuma ga wanda ya kuma inkarin sallar da Allah ya faɗe ta alqur'ani da hadisin ma Allah annabi ya faɗe ta hadisi, shi kuma yana nan a musulmi, gumuna musulmi wato suke nufi.
na Na Maulana, ai batattu ne sun bata kuma ba za su gyara ba. Sai dai Allah ya same wanda suke da rabo a ciki.
To Allah ya amin, albarkan manzo Allah.
Dan mun ji daɗin maganganun da Malam Ibrahim Khalil ya musu.
Aha aha.
Da kuma shi ma na ga Balalo ya yi magana.
To Allahu alamu, ban gana shin ba lallai.
Na ga nasa.
To masha Allah.
Lallai.
To Allah ya kafa mana, mun gode ƙwarai, mun gode mana Zakari.
Na Maulana. Allah ya dafa, Allah ya dafa. Yawwa.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam shehi na.
Ahalan to malamin, barka. Ka tawasob ba tawasob ba ne, ba tawasob ba ne. Duk mai kira tawasob da Allah ya daina, in ba haka ba zan yi blocking ɗinsa. Dan Allah kawai ka kira da wayar da kake kira tawasob da ita nake program.
Na'am. Na'am shehi.
Na'am.
Ce wallahi tallahi ba sa salatin nan, ba sa yi.
A ba sa yi.
Saboda ba sa yi, wallahi tallahi ba sa yi.
Yaƙini ne wannan, wallahi ba zai dan izala ya zauna ya ma annabi salati 100.
Wani har ya gama rayuwarsa wallahi tallahi ba zai yi 100 ma ba, saboda ba su ana idar da sallah yadda ka san wanda aka yi tusa haka suke fita.
A haka suke, haka Ibnu Taymiyya ya koya musu.
Wallahi kamar wanda
Gaskiya ne,
haka ake kaucewa a waje. To haka ana idar da sallama. To ina suke da lokacin ma da za su yi talatin?
gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi Allah ya ƙara lafiya shehi.
Mun gode shi Alaminu, mun gode.
Allah ya ƙara lafiya, na gode shehi.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na barka dai, ina gajiya?
Ya Shehu.
Alhamdulillah. Da wa muke tare?
Kana magana da Muhammadu Fatu.
Na Malam Muhammadu Fatih.
Ya hidima kuma?
Mun gode Allah, alhamdulillah.
To Allah ya kara soyayya, Allah ya ba mu da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amin.
Ya su Shehu man Junaidu?
Kowa lafiya a karam kallah. Akwai tambaya?
A to muna gaisuwa, mana ziyara.
Mun gode, mun gode, mun gode. Insha Allah. Assalamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Azawar Allah, Allah ya ja zamani ya kara matafiya a cikin wannan tafiya.
Amin, albarkan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Na juma ina so na kira, to sai yau Allah ya bani dama. Sunana Usman Hussein da Kano nake, zawiyar Shehu Hamisu nan ta Sagagi.
Alhamdulillah, masha Allah. Mutanen zawo.
To wakilin da ya wuce gaskiya alhamdulillah na ji daɗin yadda aka yi fashin baki game da salatin fati. Allah ya kare shi.
Amin. Dan Allah mai kira ta wasu ya dena, dan Allah ba ta wasu ba ne, dan Allah ka dena. Mun gode, masha Allah.
To.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum.
WhatsApp dan Allah, dan Allah ku dena.
An lafiya.
Dan Allah masu kira ta WhatsApp ku dena. Na'am, lafiya kalau malam.
Rahimma.
Mun gode Allah, alhamdulillah, komai lafiya. Masha Allah.
Allah muna muku barka da karatu.
Barka, ahlan bikum, ahlan bikum.
Wallahi. Dan wallahi gaskiya wancan malamin ya faɗa dan ba salatin nan suke yi ba abin da suke yi.
Ba sa salati wallahi. Kawai na gaya ma kurin maza dan izala, to ta yaya za a yi ya gaya mana yadda zai zauna ya salatul Ibrahimiya 100 da wannan yatsin nasa a haka a haka?
Wallahi ana yin sallaman nan ko fatiha ba sa karanta su gida suke barin wurin karatun wurin sallan nan.
Kwarai ƙwarai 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 da gaske. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Wallahi.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum, ya sai?
Barka dai, sannun ku dai, ina gajiya?
Lafiya kalwa kira kalla, ya himma?
Mun gode Allah, alhamdulillah. Da wa muke tare?
Kana tare da Malam Sale daga Maiduguri.
To masha Allah, ahlan man salih.
Daga Maiduguri, ina kusa da Madina Maulana Shu'abul Fatih.
Radiyallahu ta'ala anhu ardahu annabi amin.
Wa annabi amin.
Amin.
Yadda kake majalisin ne muna jin daɗin sa sosai.
To Allah ya dafa mana, Allah ya ƙara mana ƙaunan manzo Allah.
Amin ya rabbi sallallahu alaihi wa sallam, domin mun san su a Maiduguri yadda suka yi yaudara suka kashe bayin Allah tun mun sani.
A'a sosai, sun babbake muku gari kan ai.
Muna da tarihin su, dace zan samu WhatsApp number kama akwai boys da zan yi
Gaya ma abubuwa da yawa kansu.
Gaskiya ne.
Nan ba mutanen Allah ba ne, yaudaran bayan Allah suke a bayan kasa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya
Mu mun gani yadda Maulana Sheikh Shatima Ibnu Maulana Shu'ab Bakar Messi Muhammad Faida ya yi da su a
Radiyallahu anhu wardahu annabi amin. Na'am.
Maiduguri ba mu bar su sun sake ba kasaf. Sai ga kai kuma Allah ya kawo ka duk nation Najeriya gaba ɗaya ma kake a kan kai duk Afirka.
Eh, ai Sheikh Shatima ai ya ci su da yaƙi a Maiduguri, ya gama da su, ya gama da su, ya riga ya ƙarar da su, sai dai su ina tsammanin ba ma sa motsi a Maiduguri yanzu.
Sosai. Kai isa wane mutum, mu da kanmu mun taka su a takawan mu ba sa motsi.
Eh, Sheikh Shatima ya riga ya ci su da yaƙi. Gaskiya ne.
Sai dai kar a tsare, a ci gaba da himman nan, a ci gaba da kuma in Allah ya yarda muna bayan ka muna.
Allah ya saka. A insha Allah, albarkan annabi, albarka annabi. Ta WhatsApp dan Allah, masu kira ta WhatsApp dan Allah ku bar kira, masu kira ta WhatsApp dan Allah ku bar kira, ba kiran WhatsApp ne, in ka kira wayar da kake kira da ita nake aiki, ku kira direct, ku bar kiran WhatsApp dan Allah. Masha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa ake tare?
Shehuna,
Almajiri, da wa muke tare?
kana tare da Sheikh Alimayo Kwantagora.
To masha Allah, ahlan bikum.
Muna jin daɗin karatu da ake, Allah ya saka da alheri.
To ahlan bikum, mun gode. Ina labarin gidan Fodiyawa da ƴan uwanmu duka?
Muna jin daɗi, muna jin daɗi shaƙe muna wuyan su da kuke. Eh?
Na ce ina labarin gidan Fodiyawa da ƴan uwanmu da sauran ƴan uwa da mutanenmu da zawiyoyin makon Gora?
Wallahi suna nan lafiya lau, sai abin da ya ci gaba.
To dan Allah a yi mana ziyara, a yi mana ziyara.
Insha Allah, insha Allah Shehuna.
Mun gode, mun gode.
Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri.
Adalla, alhamdulillah. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, da muke tare?
Maulana barka da kana magana da Ahmad Tarafi daga Abuja.
Masha Allah, Sidi Ahmad, ahlan bikum.
Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan da ƙoƙari da ake.
Masha Allah, alhamdulillah.
Wallahi muna mutu ƙoƙari. Wannan wahabiya ana ba su wuta ƙwarai da gaske, kuma alhamdulillah su ma suna karɓa.
A suna karɓa, suna karɓa.
Wallahi suna karɓa, dan na tare da su a nan kullum kullum ka zama musu ciwon ido.
Masha Allah.
Wallahi tallahi, kuma kamar yadda ake magana salatul fatihi nan, babu wanda zai yi ɗari a lokaci ɗaya.
A ina zai yi aka ranka Allah salatul Ibrahim ba wahabi yayi salati, ka rantse da Allah in ka ritsa su ba sa iya yin salatul Ibrahimiyya 10 a rana, ka rantse wannan ba ka fara ba.
Wallahi. Wallahi a wannan zan rantse ƙwarai da gaske ba za su iya ba, na mutum ya zauna ya dubu.
Kuma duk wanda yake ganin ba haka ba ne ya sa ido in sun yi sallah ya lura da su, ya ga suna yin salatin. Kila kai da kuke tare da su a ofis ku zauna ku gani suna yin salati.
Wallahi to kaga kamar ne kamar hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa man salla alayhi salatan wahidatan sallallahu, kaga ai ba su a cikin wannan lissafin ma kwata kwata, ba za a ji magana dubu.
Kwarai. A ba su, ba su, ba su, ba su, ba su, wallahi ba su.
Wallahi tallahi muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah ya saka da alheri, mun gode.
Allah ƙara mu ƙarfin gwiwa da jajircewa, kuma Allah ya kare mu
Amin saboda albarka annabi, amin saboda albarka annabi, mun gode sai
Muna tare da ku, Allah saka alkhairi.
alhamdulillah. Bari in ɗauki mutum biyu insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Assalamu kallah.
Almajiri, ahlan bikum.
Ai Shehu.
Ina dan Allah, dan Allah.
Assalamu kallah, ya ƙoƙari, ya aiki.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Assalamu kallah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da daga nan Hunkuyi ne kake magana da Allah da
Amin, amin, amin. To masha Allah, Allah ya saka, mun gode saidi, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya kara masa ƙwarin gwiwa.
Mun gode, mun gode, mun gode, albarka annabi, mun gode, alaihi salatu wassalam, mun gode, mun gode.
Allah ya kara Allah ya tsare mana ku.
Salamu alaikum. Insha Allah mutum na ƙarshe. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum salam.
Na almajiri, ahlan bikum.
Ya Sheikh. Ya mu lafiya.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Ya gida aiki.
Madalla, mun gode Allah, alhamdulillah.
Kana magana da Umar Suleja.
To masha Allah, ahlan Malam Umar, ya mutanen Suleja?
Abdullahi Salo.
Ka ce masha Allah, ahlan bikum, ahlan bikum.
Allah musu da ƙoƙari fa kuna fama fa.
Allah ba fama da Allah yi mana ziyara wajen mutanen Suleja duka.
Ke tare da lafiya.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, mun gode. Dan Allah dan annabi, dan Allah dan annabi, dan Allah dan annabi, masu kira dan Allah dan annabi sallallahu alaihi wasallam, ku daina kira tawasul, dan Allah dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maulana kuma dawowa yanzu muna tare da mata sai ce wai da Allah in gaya maka yi wa takwaranka addu'a.
To masha Allah, to Allah ya mas Allah ya
Ai kana da takwara a gida na Abul Fatai.
Masha Allah, to duk mu mun zamanto takwaran shehu gaba ɗaya. Allah ya ba mu albarkansa, sannan kuma Allah ya mana albarka dukkanmu, albarkan manzo Allah.
Muna godiya, Allah saka.
Allah ya saka da alkhairi, mun gode. Jazakumullahu khairan. Alhamdulillah, yan uwa a yi haƙuri. Insha Allah kun ga dama na yi haka ne saboda yankan hanzari, saboda yankan hanzari. Ni na san yan Nigerian Gemu and Dangalawanda Trading Company ba za su iya bugowa ba, sai dai su yi ta zagi, su yi ta zagi, su yi ta zagi. To kun ga mun ba su dama duka, sai yan uwa ne masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka bugo da sauransu. Saboda in ana yi, in ka zuga wa mutum bulala ne sai ce wai baka bashi daman ya sosa ba. To mun ba ku dama ku sosa, kun ki ku sosa. Mun ba ku dama ku sosa, kun ki ku sosa. Da haka yan uwa, Allah ya datar da mu, Allah ya ganar da mu. Abu na ƙarshe da muke ƙara faɗa shine, wai garin yaya, ta wani dalili, ta wani mahanga sallar da ta zo a Alƙur'ani, sallar da ta zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar Mahamudu Gumi ya fito ya ce siyasar da babu ita a Alƙur'ani, babu ita a hadisi, ta fi sallan da Allah ya saukar mana da shi Alƙur'ani, ta fi sallan da manzon Allah ya gaya mana a hadisi. Sai mun ji amsa daga Wahabiya insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam tasliman kaseera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.